Taƙaice akan ɗaya daga cikin halifofin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Wato za mu yi tarjama akan Shehu Mahmudu Tunisi. Shi Shehu Mahmudu Tunisi mutumin ƙasar Tunis ne. Wato Tunis ɗin nan kuma, wato da ita da Morocco da Algeria kamar ɗan wa da ɗan ƙani ne, ma'ana yanki ɗaya ne, wato wanda ake ce masa Maghrib. Tunis ɗin nan Maghrib ce, Morocco Maghrib ce, Algeria Maghrib ce, kuma jama'a ɗaya ne. Idan ka samu ɗan Maghrib ko yanzu da ɗan Tunis da ɗan Algeria, kai ka haɗa har da ɗan Libya ma da ɗan Morocco, in suka tsaya a gabanka da tufafinsu ba za ka iya tantance su ba, sai dai su a junansu, saboda jama'a ne ɗaya, al'adarsu ɗaya, kuma mutane ne wanda har abin da ya shafi ilimi da waye dukkaninsu suna tafiya akan tsari guda ɗaya. Kuma ƙasar Tunis ɗin nan Shehu Tijjani ya shige ta, ya zauna, ya ba da ilimi, kuma har an ma yi mata yin ya zauna a tarihinsa yadda muka faɗa, da ya Allah ya ƙaddara zaɓinsa haka ya kasance a Tunis ɗin, to da ma ba zancen Morocco ake ba, da Shehu Tijjani sai dai a yi zancen Tunis. To shi Shehu Mahmudu Tunisi mutumin wannan ƙasar ne, kuma shi ya kasance ainihinsa attajiri ne, mutum ne mai dukiya ƙwarai da gaske, yana da arziki. To sai ya ji labarin Shehu Tijjani yana can wani gari yana fataucinsa, yana harkokinsa. Da yake sunan Shehu Tijjani ya fantsama a zamanin rayuwarsa, ba kamar da yawa daga shehunai da ma wani sai ya rasu ake saninsa ba, wani a hannun almajiransa ake saninsa. Amma shi Shehu Tijjani, duk da cewa zamanin da ne ba zamanin yanzu na sadarwa mai sauƙi ba, sunansa ya fantsama. Da yawa daga almajiransa, wasu mutanen Maghrib ɗin ma, kamar Shehu Muhammad al-Hafizu al-Misri, ka a Muhammad al-Hafiz al-Shinjidi, ya samu labarin Shehu Tijjani ne a aikin hajji, a wurin alhazai ya ji Shehu Tijjani a bakinsu. Daga can kuma ya tsinko ya taho, ya zo ya samu Shehu Tijjani kuma a Fas kuma shi kuma. Ka gani, saboda fantsaman sunansa har da yankunan nan a zamanin su, har garuruwan nan namu an san Shehu Tijjani lokacin rayuwarsa, kafin zuwan Shehu Umar Futi an san Shehu Tijjani. To ya gani ya yi suna, to shi ma sai ya ji labarin Shehu Tijjani. To kuma da ya ji labarin Shehu Tijjani, to da irin maganganun da ake yaɗawa a kansa, aka ce ai yana da sirrin buga kuɗi, wato an daɗe ana son kuɗin nan, ga kuma shi a shi attajiri, sai aka ce ai Shehu yana buga kuɗi. Saboda yanda ake ganin Shehu Tijjani a sannan ana kashe riyalai ne, riyalan kuma jajaye ne na zinare, su ake ɓatarwa a sannan. To ana ganin Shehu Tijjani baƙi na zuwa masa a wato su Abu Sanguna ɗin nan, sai dubunnan mutane su zo masa gaba ɗaya, ya yi musu abinci, ya musu masauki, yana fito da riyalai na zinare yana bayarwa a siyo komai na buƙatar baƙi, a kakkafa musu hemomi, a yi waye. Sai suka gani to ai in mai kuɗi ne ma a shekara ɗaya ma sai ya karye, to kuɗin nan bugawa yake kawai, haka suka ce. To saboda haka sai ya taso da himmarsa ya zo wurin Shehu Tijjani ya kawo masa ziyara, kuma ya ce wa Shehu kai min addu'a. Sai Shehu Tijjani ya masa addu'a. To sai kuma ya ce wa Shehu Tijjani, ina so a sanar da ni ismin nan, ni ma in samu in dinga buga kuɗi. To kaga ya taɓo danja tunda i wannan magana kuwa haƙiƙa ya taɓa danja. Saboda haka Shehu Tijjani sai ya fusata a lokacin, ya kore shi, ya fatattake shi, ya ce garin nan ma ka bari, ka bar ka fita daga garin nan, in ka sake ka kwana ma a garin nan sai masifa ta faɗa. Saboda haka sai ya gudu ya fita, ya tafi can wani waje. Washe gari sai ya dawo ya faɗa a gaban Shehu yana tuba, yana tuba, yana ka yafe mu. Ya ce duk ma dukiyata da na mallaka na batta, na ban ma ita, ba na so. Haka ya faɗa. To shi ne Shehu Tijjani ya ce to ya tashi. Ya tashi sai ya bashi ɗariƙar Tijjaniya, ita ce dukiyar ai. Sai ya bashi ɗariƙar Tijjaniya. To ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya kuma ya karrasa kansa a cikin yin hidimar Shehu Tijjani ga baki ɗaya. Wato hidiman nan fa da ake faɗa ba ta da iyaka, kowa kuma a ɓangarensa zai yi wa Shehu Tijjani hidima.
Ba wani mutum da damar da Allah ya bashi ba zai wa Shehu Tijjani hidima ba. Shi wannan attajiri. To akwai makarantan Qur'ani irin su Shehu Musa bin Ma'azus. Shi ya haddatar da 'ya'yan Shehu Tijjani Qur'ani, shi kuma Muhammadu Habib, Muhammadu Kabir. Shi ya haddatar da su Qur'ani. Kaga shi ma hidimar da ya bayar ta makarantar allo ce. Saboda haka sai Shehu Tijjani ya sa shi cikin hidimar dukiyarsa. Tunda shi Shehu Tijjani akwai raƙuma da yake na gadon iyayensa, suna da dukiya, sai ya ɗauki dukiya mai yawa ya bashi. To tun daga sannan sai ya kasance shi ne ƙofar banki da take zubowa wato ainihin zawiyar Shehu Tijjani kuɗi wanda ake hidima da su, su Shehu Mahmudu Tunis. Ibn Babul Alawi ya faɗe shi a cikin wato Muniyatul Muridi da yake jero sunayen wato halifofin Shehu Tijjani manya. Yake cewa wa Tunisi Sayyidi Mahmudi sahibu shaykhina kasirul judi, sai ya siffanta shi da kasirul judi. Kasirul judi din shi yake, ba shehun yake siffanta da kasirul judi ba, Sayyidi Mahmudu Tunisi. Saboda in ya zo gaban shehu irin riyalan da yake zubewa kawai na hidima, tare da in aka ce an baka su, to a take kai ma attajiri. To saboda haka sai ya zamanto fatauci kawai yake da dukiyar Shehu Tijjani. Ya sayi dabbobi ya sayar daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa, ya sayi man shanu, ya sayi wato suf, abinda ake cewa suf, wato auduga da aka yi ta da gashin dabbobi, tana da daraja ƙwarai da gaske, rigar tana da tsada a yanzu, ka gani. To amma su a can a wannan zamani da suf ake yin wato ake auduga, ka gani, da 'ya'yan itatuwa, dabino, inibi, zabib, ya ta cinikin su. Kuma in ya tashi lokaci zuwan sa'i, to zai taho da kuɗi mai tsananin yawa, kuma ya taho da abubuwan da Shehu Tijjani ke da buƙata, ya taho da dabino da zabib, ya taho da zuma, ya taho da man shanu, ya taho da man girki, ya taho da gishiri, duk abin da za a buƙata na yin hidimar gida da zawiya zai lafto wa raƙuma ya kawo a sassauci, sannan ya kawo dukiya riba ya zube, uwar kuɗin tana hannunsa. To saboda haka kullum shi ƙoƙarinsa kada wannan hidima da Shehu Tijjani yake ta tsaya, a ce ba kuɗi a nemi rancen kuɗi. Shine aikin wato Shehu Mahmudu Tunisi. Har Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake cewa mun jarraba mutane da yawa akan dukiya sun ci amanar banda Shehu, banda Mahmudu Tunisi, haka ya faɗa. Yace shi mun yarda da shi. Har almajiran Shehu suke cewa ba dan Shehu ya faɗi haka ba da ba za mu taɓa yarda ba, saboda irin waɗannan dubunnai ko ma miliyoyi na riyalai mutum tsamo-tsamo a cikinsu a ce bai cin amana yana da wahala. Za ka gane cewa shi cin amana, kamar satar dukiyar gwamnati, ba kawai cin amana ke kata ba, yawanta yake jawowa ake yi. Sai ka ga kuɗin ai ba mai shi, sai ka ga ba mai shi. Wani ba maciyin amana ba ne a unguwarsu, in ka ba shi amana ba zai ci ba, amma a aikin gwamnati kuma ɓarawo ne. Yawan kuɗin ne yake kawo wannan. Sai suka ce yawan kuɗin da yake juyawa cikinsu, in ba dan shehu ya ce yana da amana ba, da ba za mu yarda ba, saboda zuciya ba ta jure ba. To shi ya tafi a cikin sha'anin shehu, baya ganin wani abu mai kima in ba Shehu Tijjani ba, saboda haka kuɗi ba kima ba ne a wurinsa. To aikinsa kenan Shehu Mahmudu Tunis. Wato tarjamar tasa ba doguwa ba ce, gajeriya ce, amma da ibrori da yawa a ciki da za a kula da su. Saboda haka sai da ya kai matsayin a wannan hidimar tasa, sai da ya kai matsayin mutum 10 daga sahabban Shehu Tijjani wanda a rayuwar Shehu Tijjani ba irinsu ba kuma sama da su a walittaka da ƙudubaniya. Ƙudubi ne, ba wai maftuhi ne kawai ba, ya kai matsayin ƙudubaniya. Shehu Tijjani radiyallahu anhu yana cewa in ka tara dubunnan ƙudubai wanda ba namu ba, ba za su kai darajar ƙwaya ɗaya daga cikinsu ba. To yana cikinsu. Kuma da wannan ƙoƙarin da ijtihadin kuma na ibada duk ba barin su aka yi ba. Ana yin halwa a yi riyala akan raƙumi ana tafiya a cikin sahara, ba bari aka yi ba, saboda kawai neman yardar Allah da neman yardar Ubangiji. To shi haka Shehu Mahmudu Tunisi yake. So kuma lokacin da Shehu Tijjani ya wafati, shi Shehu Mahmudu Tunisi ɗinan shine na biyu Shi ne na biyu daga Shehu Aliyu Tamasini sai shi ya kai wannan wurin. Saboda me? Yana daga cikin wanda Shehu Tijjani ya kirawo su hassawansa, ya ce idan na kar ku zauna a cikin Fas har na rasu kuna nan, in na rasu kuna cikin Fas duk za ku rasa sirrin da ke jikinku. Zai tafi da rauhaniya ta zai bi ta. Wato ma'ana ruhinsa shine nasu. Ma'ana da abin da yake gilmawa a ruhinsu ta cikin ruhinsa yake gilma, in ya tashi tafiya zai zare da nasu. Saboda haka ku fita. Kaga su bi kawai yawa wannan wanda suka gudu suka tafi wasu ƙauyuka suka je suka zauna, sai da aka gama jana'izar Shehu sannan suka dawo. To Shehu Mahmudu Tunisi ne ƙwaya ɗayan, ka gani? To ya kai wannan matsayin. Kuma su goman nan ba haka kurin ba, shi Shehu Tijjani ne ya zaɓe su, ya ba su wasu ayyuka lokacin da wato ya samu wato harara, nauyin harara. Shehu Tijjani ita ce a muke cewa jiyar sadaki. Shi ba jiya ba, ba rashin lafiya ba, nauyi ne na harara da yake zama a jikin wato waliyi kuɗi, musamman idan mutuwarsa ta kusa. To da abin da ba su ɗauka ba na nauyi sai su ɗauka a sannan su fice duniya daga shi. To shine ake samun wannan harara. Eh, yanzu kamar yaƙe-yaƙen nan da waye da rigingimun nan da kashe-kashen nan, wani in zai mutu duk sai ya saba su a wuya, tunda mutuwa zai yi, yana raye ne ba zai ɗauka, sai ya saba duk abin nan da ake na bindiga da sace mutane a wuyansa, sai kawai sai ya zare jikinsa sai ya fita. Su ne wayanda Allah yake cewa da annabi yake cewa da zaɓinsu ake karɓar ransu. Sai su ɗebi kayansu, sai an gaya musu to za ku mutu lokaci kaza, sai su kwashi kayan bala'i, sai su ƙara gaba da shi. Yanzu ba su ne babu ba, Ubangiji ya bar mutane ne da halinsu. Eh, ba zai bari wa'annan su ɗau kayan ba, shine magana. Ko kuma a kayan sun yawa ne saboda laifin. To shi yana cikin goman wanda Shehu Tijjani ce su karanta Fatiha 100, Salatul Fatihi 1000. To Fatihan nan ya ce ku yi niyya, ya ce ɗaya daga abokansa almajiransa, kai ce ka nemo min mutum 10 wanda zan ɗauki wasu aiki da yake nawa ne, ni nake yi, amma saboda nauyin da nake ji yanzu a jikina ina da buƙatar in samu waɗanda za su rage wasu ayyuka da kullum nake yin su, amma sai mutum 10. Sai shi wani almajirin nasa da ya gaya masa, sai ya ce wa Shehu, ya ce to ni ne ɗaya, haka ya ce ma. Sai Shehu ya ce eh haka ne, kai ne ɗaya. Sai ya ce to zan nemo tara kenan. To su wannan su Shehu Mahmudu Tunisi ɗin suna ciki, sai Wahab ibn al-Ahmar, su Shehu Aliyu Tamasini suna ciki, su 10 ne. To saboda haka sai aka kirawo su, sai ya raba musu da wasu ayyukan daban, amma waɗanda aka fi wato ake ce musu ashabu tahasin, abu ne ya ba su na dafai, wasu saifi suke karantawa adadi a rana, wani a cikinsu Hizbul Bahari ke karantawa adadi, wasu ma akwai surori, wasu kuma ismai ne na Allah daga cikin sunayen Allah 99 aka ba su. Eh, to wasu kuma aka haɗa musu da salatai da karatun wasu abubuwa ne. To kuma wannan su goman kowanne an ba shi Fatiha 100, ya ce ka yi niyyar wato ismin lahil azam da ita, kuma girmamawa da majjadawa da karramawa ga Ubangiji shine niyyarka da neman yardarsa. Salatul Fatihi 1000 kuma ita da niyyar wato ainihin girmamawa da majjada da karramawa ga Ubangiji ga kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da neman yardarsa. Kawai abin da ya ce musu kenan. Sannan ya ba su tahasin ɗin abubuwa na tsari na tsaro. To tsaro nawa shi za a tsare shi, gashi ma yana jin rasuwa zai, amma wa ake tsarewa? Ai kaga mutane ya kamata su fahimta. Mu ma mun sami irin waɗannan abubuwan, mun zamantar da irin wannan tsofaffin da suka gaji irin wannan, suka ce mu muke wa Kano kaza, kuma su gaya mana. Kuma da suka mutu mu ba mu san wani da yake yi. Ni na haɗu da wanda ya gaya wani, ya ce mu muke wa Kano kaza, ba za a yi fitina ba, za a yi harbe harbe akan titi ba, in dai muna nan muna yi. Kuma ba a zo an yi ba, bayan sun mutu an yi. Rasawa aka yi ko kuwa Allahu alam. Saboda haka shi yana cikin su. Sai kuma daga ba Shehu Tijjani ya ce a ƙara Salatul Fatihi 1000. Ka yi Salatul Fatiha da safe, Salatul Fatihi 1000.
Yace amma da yamma da daddare ayi salatul fati 1000, kar ayi fatihar. Saboda nauyinta da ƙarfinta za ta ninnika da daddare. To saboda haka yana cikin saboda haka shi Shehu Mahmudu Tunisi ɗin nan bayan wafatin Shehu Tijjani da kwana 48 ya wafati. Shi bayan Shehu ya wafati, shi ma sai irin wannan abin ya kasance na nauyi da harara. Ga mutum lafiyarsa ƙalau, amma abubuwa ba su tafi daidai ba irin na ɗan adam, saboda me? An ɗauka wa jiki wasu abubuwa da ba ɗabi'arsa ba ne. Saboda haka sai ya kasance sai sahabban Shehu Tijjani suka ce harara ta kama shi. Sai ya kasance gashi lafiyarsa ƙalau, amma yana jin nauyi da kuma wato tsananin zafi a cikin wato jikinsa da ruhinsa. To ya kwana, ya yi wata 1 da kwana 18, sai ya wafati a watan Zulhijja. Shehu Tijjani shi ya wafati ne ina ga ko a watan Shawwal ya wafati. Shi kuma farkon watan Shawwal, shi kuma ya rasu a watan Zulhijja. Kwana 48 a tsakaninsu. Har ya ce aka binne shi a Babul Futuh, ta makabartar Babul Futuh ta Fas. Har sai alƙawari an ce kabarinsa yana nan kusa da kabarin wani muƙaddami na Shehu Tijjani. Shehu Tijjani yana da muƙaddaman da ya ƙaddamar. Ya kama hannunka ce ya ƙaddamar da wannan kawai kudubaniya ce in an dai a yanzu. Dan Shehu Tijjani ce ya yarda kai ka zama muƙaddami, hakika sai kashinka yayi fari. Fi sabilillah, ba irin muƙaddamai yanzu ba ne. Ya ce maka muƙaddami ne kai, aƙalla sai ka samu takawa. Aƙalla baka da takawa ba zai ma muƙaddamanci ba. Akwai nasiharsa ta muƙaddamai da yi a Jawahirul Ma'ani, mutane su je su karanta su gani. Wannan nasiha tasa muƙaddaman da suke kula da ita yanzu in aka irga su za a iya cewa ba muƙaddamai, saboda yawan waɗanda ba sa cikawa. Hatta shehunnai, ai mun afuwa, ba kowa ne ya cika wannan, yake cika wannan sharaɗin na muƙaddamai. Alal aƙalla da Shehu Tijjani ce ba ruwanka da kuɗin da yake tafin hannun almajirai, kar ka yi musu takalifi, kar ka dinga karɓar kuɗinsu saboda kana muƙaddami. To dan Allah yaya sha'anin yake? A ƙaddamar da kai a cikin almajirai, kuma za su yi ma ɗa'a, za su yi ma biyayya da masu kuɗi a cikinsu, kuma ka ce ba ruwanka da kuɗinsu, ka daidaita su da talakawan ciki. Ba ka ga ba kowane shehu ne mai yake. Ka gani? To yana shi wani muƙaddami ana ce masa Shehu Abdul Wahid Abu Talib, Abu Galib, Abdul Wahid Abu Galib Alfasi. Sai aka binne su wuri ɗaya saboda zaman tare da yi daɗi na muridanta, sun ji daɗin zama tare, to a binne mu wuri ɗaya. To shi ma ga kabarinsa ga nasa. To daga baya kuma aka zo aka binne wato Shehu Abdul Wahab ibn al-Ahmar, shi ma a wurin kabarinsa a jere yake a wurin aka binne shi. Shi ma yana daga cikin wayannan 10. Insha Allah Shehu Abdul Wahab ibn Ahmad shi ma za mu yi magana sa wani lokaci insha Allah. Yana daga cikin wannan wayannan guda 10. Saboda haka muna karanta kuma kowanne wata mukan yi bayani. Wannan ana karantawa ne farko don neman albarkarsu da wato rahama ta Ubangiji ta sauka a kanmu bi zikirin ta tanazzalin rahamatu. Na biyu kuma a ɗau izina a cikin rayuwarsu. Za ka ga malami a cikinsu, za ka ga fakiri, za ka ga mai sana'a hannu, za ka ga wanda ma ba malamin ba, har ammi za ka gani. Amma kowanne ya ba da gudunmawarsa wajen gina wannan ɗariƙar tamu. Wannan Shehu Mahmudu Tunisi yana daga cikin da yawa, akwai almajiran Shehu Tijjani da yawa waɗanda suka mai da kantunansu ma bayan an biya buƙatar gidansu, kantunansu da zakkansu ta zamanto kawai ta zawiyar Shehu Tijjani ce. Wasu har yanzu suna nan akan wannan ahadin na kakanninsu da suka bar musu. Su ce in dai an biya buƙatar gida, duk abin da aka yi lissafa na riba a kuma haɗa da zakkanmu a kai zawiyar Shehu Tijjani, hidimar zawiyar. Akwai wanda suka yi wannan. Insha Allah duka irin waɗannan in muka samo bayanansu Yake da yawa wasu sun shishshige cikin tarihi mai zurfi, sai kana bin littattafai zaka dinga ganin wannan, sai ga ya cancanta a zaƙulo su a yi magana a kansu. Ka gani? To irin waɗannan suna zuba, su suka dinga zuba wa bishiyar nan ta Tijjaniya ruwa har ta girma a zamanin rayuwar Shehu Tijjani. Su suka dinga zuba mata ruwa, saboda ba wani abu da yake gudana tun a da sai da kuɗi. To kuma su ne wato tattalin arziki na ɗariƙanmu a wannan lokaci. Kuma har yanzu masu kuɗi a cikinmu da muridai da sauran almajirai sai su koyi da irin wannan. Ga mutum ya zama babban kuɗi kawai saboda kasuwancinsa, ba wai don wuridinsa don sallarsa ba. Kuma yana daga cikin sikiret ɓoyayyen abu da mutane ba sani ba, an fi samun Allah da abin hannu da kuɗi fiye da samun Allah da wuridi. Abin da yasa ake samun waliyai da yawa cikin marasa kuɗi da ibada, ƙarancin masu neman Allah da kuɗi ne ya jawo. Ƙarancin su ne, ba a samun su. In ka ga mai kuɗi ya zo yana hidima a fadar waliyai, to ma kuma yana da buƙata. Shi ne kawai dalili. Amma da gudu-gudu kamar zuwan Mahmudu Tunisi ɗin nan, ya zo izube wannan kaya na dukiya, ya tafi ya je ya dawo, sai ka gama rayuwarka kana ibada baka tara abin da ya tara ba. A iya wannan zubi ɗayan ne. Mutum ya ba da ₦1000 dan hidimar Shehu Tijjani. Kai dan hidimar musulunci ma, wallahi za ka iya azumi kwana 41 baka samu ladan da ya samu. Amma mutane ba su sani ba. Me isa kuma kullum masu yin azumin, masu tafiyar rarrafan su ne suke zuwa. Masu jirgin saman su ne masu kuɗi, ba za ka gansu a lissafi ba. Ba za ka gansu a lissafi ba. Saboda haka su waɗannan Allah yana ba su dama da haƙuri da waye, su sai su kai da wannan, amma ba don aikinsu ba. Shi yasa Sayyidina Usman ya samu wannan darajar, ya shiga cikin manyan sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi kyaututtuka na lahira manya waɗanda ba ba da yawa daga fakiran sahabbai ba, saboda alherin da. To saboda haka mu kula da irin waɗannan, kuma mu kula da wato ainihin matsayin duniya yadda take. Kaga jefar da ita yi, ta yi tun daga sanda ya jefar da ita ɗin nan, duk matsayin da Allah zai bashi ya bashi. To mu riƙe dukiya da hannunmu, kar mu riƙe ta da zuciya. Mu muka riƙe ta da hannunmu kamar yadda su ce Mahmudu Tunisi ɗin nan suka yi, to yanzu ma haka za mu sake. Kada mu ce ai da ne ana kafa ɗariƙa, har yanzu ɗariƙa kafa ta ake. Sai mu zo mu riski alherin na baya. Wannan Shehu Nazifi ɗin nan, shi ba zamanin Shehu Tijjani ba ne, shi ma ga alherinsa. Domin ma mu yi namu, yanzu muke da sauƙin zamani da za mu yi abu, da da wahala, amma yanzu ba wahala. To Allah ka ba mu albarkacin wayannan mutane masu albarka. Allah ka ba mu rahamarka saboda albarkarsu. Aqulu qawli ala astaghfirullah li wa lakum, alhamdulillahi rabbil alamin. Mala ayi addu'a.